Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani tashar tamu ta Gaskiya 24 TV. A yau mun kawo muku jaruman shirin Labari Na guda biyar wanda suka fi iya acting da kuma yawan masoya a shirin. Daga na ɗaya har zuwa na biyar, amma kafin nan ku danna masu subscribe da kuma alama karrawa don samun shirye-shiryen mu. Mun gode. Gaskiya 24 TV. Wacce ta yi nasara ta taho a ta biyar ita ce Sumayya, wato Nafisa Abdullahi.
Na fara waƙa, kuma ta wannan hanyar ne zan faɗa maka maganganun dama da na yi niyyar faɗa maka. Sannan saƙonni biyu ne a cikin sidin nan.
Kai. Gaskiya, gaskiya muryarki tana da daɗi a waƙa.
Haka ma sarkin waƙa Naziru ya ce, wannan dalilin ma ya sa ya bani dama.
Ta huɗu kuma Fatiola, wacce take taka rawar Rukayya a cikin shirin Labari Na.
Ba wanda ya isa ya hana ki kuka a yau, amma fa ki sani, kuka ba maganin matsalan ki ba ne. Ya kamata ki tattara hankalinki waje guda domin mu san abin da ya dace. Domin kuwa shi Mahmud din yana can ba kuka yake yi ba.
Ko me yake faruwa ne?
Wallahi Umma, wannan yaron tsinanne ne. Wannan yaron Mahmud dan haram ne, ba zai taɓa gamawa da duniya lafiya ba.
Mahmud ɗin?
Yar masu kuɗi ya bi, yanzu kuma da ita yake soyayya.
Na uku Abdullahi Amdaz, wato Excellency.
Yau birthday na ne, amma saboda babu wanda ya damu da ni, babu gift, ba fati.
Hey, kai Excellency, da gaske kake?
Ga wani abin takaicin. Na faɗi magana an ƙareta ni.
A'a, ai ba ƙaryata ka ne ba, kawai ina son yi confirming ne da gaske kake.
Idan mutum ya faɗi magana, aka sake tambayarsa don a tabbatar, abin da ake nufi kawai yayi ƙarya, ya rantse sai a yarda da shi.
A'a, Your Excellency, amma gaskiya babban yarinya abin da ke faɗa ba ki kyauta min ba.
Kinga, ba ta sha kurminta. Ai tana biya.
Na biyu Isa Feroz Khan, wadda ake kira da Firesdo.
Zuciyarta.
Me zai sa ku fito daga gida ba ku ci abinci ba? Ok, manta ashe ku yan talaka ne ko? Gona.
A'a, akwai kuɗi a gurinmu.
Ok, kina da kuɗi a gurinki. Ni ne ban da kuɗi a wajena? Dala da ke dalla.
Presido mutumin kirki ne. Dole.
Wacce tafi kowa iya acting da kuma karbuwa wajen mutane a cikin shirin Labari Na ita ce Maryam Waziri, wacce ake kira shirin Laila.
Dama na kira ka ne in maka wani albishir.
A'a, to amma me yasa baki gaya mun a waya ba in taho miki da tukuici?
Na ma yafe maka saboda farin cikin da ke cikin wani albishir ɗin, na ma yafe maka goron, bana buƙata.
To ba ni da sha.
Dadi ya amince mu yi aure.
Haba. Ya dawo ne?
Bai dawo ba. Waya muka yi da shi? Ka san ma me yake ce mun?
A'a.
Wai duk wanda kaga ya zama wani abu a rayuwa, taimakonsa aka yi, saboda haka shi ma yana son zai taimake ka ka kai duk matsayin da Allah ya baka.
Allah sarki, kai gaskiya na ji daɗi sosai. Wallahi ban san waɗanne irin kalmomi zan yi amfani da su in gode miki da ke da mahaifinki ba.
No, ai dama na gaya maka daɗi na bai da matsala.
Mun gode da kallon wannan bidiyo daga Gaskiya 24 TV. Kamar mu karkare wannan shirin, bari mu ba ku wani tambayan da za ku amsa mana shi a ta comment. Tambayar ita ce, wace jaruma ce ta shigo a karshe-karshen na baya-bayan nan masana'antar Kano cikin wayannan jaruman guda uku? Ta ɗaya Rukayya wato Fatiyola, ta biyu Sumayya wato Nafisa Abdullahi, ta uku kuma Laila wato Maryam Waziri. Sai ku amsa mana da tambayar ta hanyar yin comment. Mun gode.